Littafin Big Uncle kashi na ɗaya. Shirin zuwa wurin dinner party suke yi cikin gaggawa, suna yi suna duba agogon da ke manne jikin bedroom ɗin domin sun makara, ga su kuma su ne manyan abokan ango kuma wakilansa. Hisham da ya ce, "Mu wuce haka fa, kun ga bayin Allah nan sai kiranmu suke yi." Ɗagowa wanda aka kira da Hisham ya yi, kana ya duba agogon sai kuma ya ja ɗan gajeren tsaki yana cewa, "Ni wallahi duk jikina a mace Faruk, domin ban taɓa ganin dinner aure haka ba, biki ba ango, kuma kun san amarya ba za ta ji daɗi ba." To ai ita ce ta ce ta ji ta gani, kai meye naka a ciki malam? Ni wallahi ko a jikina domin ta san jiya kuma ta yarda a hakan ɗin, cewar Harun yana dariya. Miƙewa Yusuf ya yi yana faɗar, "Don Allah mu je, na san yanzu kowa mu yake jira, amma fa wallahi duk ku kashe wayoyinku domin gujewa kiran Mami. Yauwa." Daga hakan duk suka fice daga hotel room ɗin da suke suka shiga motocinsu tare da nufar Tudun Wada kai tsaye unguwar su amarya kenan. "Hello, muna ƙofar gida ku fito." "Ok, muna zuwa." "Kai ku tashi fa, ga angwayen sun zo." Hanifa ƙawar amarya. Miƙewa duk suka yi suka fito suka sako amarya a tsakiyarsu. Ta sha kyau har ta gaji, ga ta doguwa kuma mai ji da gani masha Allah, domin kaf ta fi 'yan matan nan girma. Mota aka buɗe mata ta shiga tana mai sauke ajiyar zuciya kafin ƙawayenta suka shiga sauran motocin suka ɗauki hanyar zuwa wajen dinner party ɗin. Suna isa aka sake waƙar amarya da ango ana rerawa cikin lafazi mai daɗi. Hakan suka shiga cikin hall ɗin wanda da shigarta ke da wuya aka tarbe ta hannu biyu-biyu, ga picture a manne na amarya da ango. An rubuta suna kamar haka: Salma Adam Jabir Idris Dikko. Kallon sunan Jabir ɗin take yi har ta zauna mazauninta kafin aka fara abin da ya tara su a wurin. Hanifa da wata yayarta mai suna Hajara suka zo wurinta. Hajara ta ce, "Wai Salma ina Jay ne? Me yasa bai zo ba? Dama baya cikin motar ne ashe? Ke kaɗai ce?" Baya ciki Anty Hajara. Aiki ne ya riƙe sa, bai samu shigowa garin ba. Ku yi haƙuri please. Ido suka waro a tare kafin Anty Hajara ta ce, "Anya kuwa Salma kin san inda kika jefa kanki kuwa? Wannan wani irin abun ne hakan? A ce ranar ɗaurin aurenka ka sa ƙafa ka bar garin ɗin, ka ce baka halarta dinner ɗinka ba. To yanzu idan aka kai ki gidan shi an kai wa kenan tunda dama baya nan bai zo wajen ba." Kai Anty Hajara, don Allah ki daina wannan zancen please. Mu yi abin da ya tara mu, kar hankalin mutane ya dawo kanmu please. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wata muguwar harara Anty Hajara ta banka mata kafin ta ja tsaki kawai ta bar wurin ɗin. Ɗagawar da ke da wuya sai ga text ya shigo wayar Salma. Gajeren rubutu kamar haka: "Kar ki damu da duk abin da za a faɗa miki akan zuwan Jay wurin nan, domin kin riga da kin san plan ɗinmu, kar ki bari a ɓata mana shirinmu, ok?" Tana gama karantawa ta saki wani ƙayataccen murmushi wanda ya bayyana tun daga zuciyarta har cikin kwanyanta. Haka aka ci gaba da gudanar da party kamar kowanne, sai dai wannan abu na ango babu dalilinsa, sai dai manyan abokansa sun baza capacity a wajen ɗin, musamman Yusuf da Faruk, kai har ma da Hisham. Ana cikin hidima har an kusa tashi sai ga tawagar yayun ango mata sun iso. Cikin shiga ta alfarma wanda kallo ɗaya za ka yi musu kasan cewar naira ta yi kuka a jikinsu. Manyan mutane ne masu ji da class kuma masu ji da kansu. A tare da su akwai ƙananun yara Huɗu, sai matasan yara guda uku wanda ba za su wuce shekaru 15 zuwa 16 a duniya ba. Yara ne tsantsar yara ma kuwa, kyawawan gaske kuma black beauty, son kowa ƙin wanda ya rasa, musamman ta tsakiyarsu wanda Allah ya mata baiwar diri na ɗaukar hankali, kyawunta ya fita daban da na sauran domin jikinta da yanayinta tamkar 'yar ƙasar Ethiopia ce. Zuwa suka yi har inda MC yake kana ɗaya daga cikinsu ta karɓa ta ce, "Assalamu alaikum jama'a, ina mai matuƙar ba da haƙuri akan zuwanmu a makare, a yi mana afuwa please, kana za mu saya fuskar amarya a kan kuɗi kamar haka, a ba mu damar a mana afuwa saboda ba mu halarci wajen da wuri ba, insha Allahu za mu yi abin da ya kamata kuma na gode sosai." Tafi aka shiga yi mata sosai ana sowa. Hakan MC ya karɓi speaker yana cewa, "Masha Allah, Hajiya Bilkisu Idris Dikko mai gadon zinari, ƙorafinki ya karɓu Hajjaju." Hanifa ce ta zo ta ƙara rufewa Salman fuska, kana Anty Hajara da wasu daga cikin family suka zo suka tsaya kamar yadda aka yi. MC ya ce, "To yayun amarya, a nawa za ku buɗe wa yayun ango fuskar amarya tamu?" Ɗan yatsuna fuska Anty Hajara ta yi, kana ta ce, "Miliyan 1." To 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 Hajiya Bilkisu, kin ji yadda suka ce farashin fuskar amarya miliyan 1 ne. Jinjina kai Anty Bilki ta yi kana ta ce, "Babu komai MC, ai ba ni ce zan saya wa Jay fuskar amaryan shi ba. Ikram, Imam and Ikhlas, kun ji farashin fuskar amaryar Uncle Jay ko?" Murmushi Imam ta yi kana ta ce, "Na saya a miliyan 1.5 Mom." To fa ka ji MC, ta ƙara da cewa an ƙara 500,000 kenan. Ni kuwa na sayi fuskar amarya miliyan 2 Mom, cewar Ikram. Wow, masha Allah, lalle baby kun ji fa amaryar uncle ɗin nan naku fa akwai goshi. To jama'a, ciniki ya faɗa domin dai Anty Hajara yayar amarya ta saya miliyan 1 amma yayan ango sun saya miliyan 3,500,000. Masha Allah, aka ɗauka da sowa cikin jin daɗi. Anty Hajara sai wasar baki take yi, duk fushin da take yi na rashin zuwan Jay a wurin ya kau sabida wannan uban kuɗin. Takowa Ikram ta yi za ta buɗe fuskar amarya kenan ta ji saukar sweet voice ɗin Ikhlas cikin wata irin murya mai shegen daɗi cike da tsantsar taɓara wanda ke nuni da cewar ita ɗin sangartacciya ce ta ƙarshe kuma sarkin tsiwa, tana cewa, "No Ikram, ni zan buɗe fuskar amaryan big uncle fa, ki ma daina ɗauki," ta faɗa tana murguɗa baki. Dariya duk mutanen wurin suka yi kana Anty Bilki ta ce, "To sarkin rigima, bayan ba ke ce kika saya fuskar amarya ba kuma za ki ce ke za ki buɗe?" Baki ta turo gaba cikin sangarta ta ce, "No mom, ai ni ba a jira an ji nawa ba, kawai za ta je ta buɗe wa fuskar amarya." To lalle kuma to 'yar lele kuma 'yar autar familin Alhaji Idris Dikko, a yi mana afuwa please a bisa rashin jiran farashinki, muna jinki, ke nawa za ki saya? Sai da ta wani shan ƙamshi ta jujjuya manyan idanuwanta masu kama da madara kana ta ce, "Na saya wa Uncle Jay fuskar amarya 5M, wato miliyan 5." Yay, wow, big girl, masha Allah. Wuri ya ɗauki ihu da sowa ana tafi cikin isa da class. Ikhlas ta zo tare da fiddo wayarta ta kalli Anty Hajara ta ce, "Account number." Ai cikin zumuɗi Anty Hajara ta gaya mata account. A take ta tura mata 5M kana ta saka wayarta a cikin jaka.
Ta duƙa tare da yaye mayafin amarya Salma, haka ya sa suka yo ido huɗu da juna, wanda ya haddasa wa Salma faɗuwar gaba sabida ganin tsananin zallan kyawun Ikhlas mai birkita lissafi. Murmushi ta sakar mata wanda ya sa sauran kaɗan yawu ya zubowa daga bakinta, ta yi saurin tare su tana jawo nata murmushin mai kama da kuka. A gaban Ikhlas ta yi mata, duk wurin aka ɗauki ihu ana tafi cikin farin ciki da nishaɗi. Tunda suka shigo wurin, idon Harun ke kanta tamkar ya haɗiye ta yake ji, wani irin son yarinyar nan yake ji ya kama shi lokaci ɗaya, domin bai taɓa ganin ta ba sai yau, musamman yanzu da take magana. Ba ƙaramin tafiya da dukkan mazan da ke wurin ta yi ba, kasancewar ta sangartacciya kuma komai cikin taɓara da tsiwa take yi. Wannan dalilin ne ya sa ta ƙara gigita duniyar Harun. Hakan har aka gama aka watse, amma bai samu ganinta ba domin tana tare da mom ɗinta da kuma sister ɗinta su Iman. Bayan an tashi daga dinner ne su Anty Billy da Anty Firdausi, Anty Mami suka ɗauki amarya zuwa gidan mijinta tare da rakiyar abokan ango. Bayan sun kai ta ɗakinta ne suka buƙaci a bar mata ƙawayenta nan su kwana tare kasancewar ango baya gari kuma har yanzu bai iso ba. Hakan kuwa aka yi, nan aka bar Hanifa, Maryam, Safiya za su taya amarya kwana. Bayan su Yusuf sun ajiye musu komai na buƙata har kazar amarci, kana suka yi musu sallama suka tafi. Suna fita Anty Mimi ta shiga kiran contact ɗin Jay, amma har ta yanke bai ɗaga ba. Haka ta ƙara kiran shi, still bai ɗaga ba. Kallon Anty Billy ta yi cikin takaici ta ce, "Billy, wallahi Jabir ya raina mu fa. Wannan wani irin ɗanyen aiki ne ya yi haka? Yanzu fi sabilillahi idan Abba ya ji baya garin nan aka kawo yarinyar nan, ya kenan za mu yi? Kin san fa sam ba a kyauta mata ba wallahi." Anty Mimi kenan. To idan ma baki shina ba ki shina, domin kuwa Jay yana US, baya ƙasar ma wallahi. Kai kai Anty, yaushe aka yi haka? What? Yaushe aka yi haka? Ai wallahi baya nan, yana US. What? US fa kika ce Billy? Yaushe ya je? Bayan ko ɗazu mun yi waya da shi da SIM ɗin Najeriya kuma ki ce min baya gari? Yana Abuja fa. Idan baki yarda ba ki tambayi Yusuf ki ji. Ɗan ball ne fa, kuma babban ɗan ball da manyan ƙasashen duniya ke alfahari da shi. Ta yaya kike tunanin ba zai iya juya SIM ɗin shi a duk ƙasar da yake so ba? To idan baki shina ba ki shina, wallahi Jay yana US kuma cikin daren nan zai wuce England City domin suna da wasa gobe. Amma idan baki yarda ba, gobe idan Allah ya kai mu ki kalli ball ɗin da za a buga tsakanin Real Madrid da Barcelona, za ki gan shi a ciki domin kin san yanzu yana cikin ƙungiyar Real Madrid ne kafin ya waske musu tunda ba shi da alƙibla. Tabɗijan, lallai Jabir kuwa ya yi min wasa da hankali, ya jefa mu a rami daga Allah ba wanda zai fidda mu. Ni na rasa uwar da ta yaƙe mishi baya. Wannan auren babu kamar babu wanda baya alfahari da wannan auren. Ni kam ma anya uncle nan, anya kuwa aljanu ba su shafe shi ba kuwa, ko dai aljana ce ta aure shi, cewar Billy. Mimi, to wallahi in ma aljana ce ta shafe shi to ni dai ban shina ba. To Anty Mimi, Allah kaɗai ya san wannan lamarin, amma dai abin akwai ayar tambaya a ciki, domin ba yadda za a yi cikakken namiji mai jini a jiki ɗan shekaru 37 a ce baya son aure, kuma wai wanda ke rayuwa a cikin Turawa, sai dai kuma idan su ne suka ɗauke hankalin shi. No Billy, ki ma daina wannan zancen domin kaf zuri'armu babu fasiki gaskiya. Haka ne kuma haka suka ci gaba da tattaunawa har suka ƙarasa family house ɗinsu, gidan Alhaji Idris Dikko. Allah sarki duka.